Shahararriyar jarumar masana'antar Kannywood Maryam Booth ta samu soyayya da kuma nuna alhini daga manya-manyan jaruman masana'antar Kannywood, kafataninsu, ƙanana da kuma manyansu, har da mawaƙan cikin masana'antar Kannywood da ma kuma al'ummar gari baki ɗaya. Assalamu alaikum masu kallon mu da sauraron mu, barkanmu da warhaka kuma barkanmu da sake saduwa da ku a cikin shirin namu na daga yanar gizo daga nan gidan TV namu na AMD TV Hausa. Dimbin fitattun jaruman masana'antar fina-finan Hausa ta Kano sun taya Maryam Booth baƙin cikin abin da ya same ta. Manyan jarumai irin su Ali Nuhu, Sani Danja, Ado Gwanja, Rahama Sadau, Mansura Isa, Amal Umar, Tumba Gwaska da sauransu da dama sun fito sun yi maganganun yi wa jarumar kara a daidai wannan lokaci da take cikin halin kakanikayi. Jaruman sun nuna mata cewa wannan abu da ya faru muƙaddari ne, don haka kada ta damu, sa'annan da yawa su roƙi Allah da yi mata sakayya. Wata alama ta goyon baya da kyakkyawar jarumar ta samu ita ce buɗe wani shafi na musamman da wani ya a Instagram mai taken "I Stand with Maryam Booth", inda yake kamfen ɗin kare martabar jarumar ta hanyar tattaro bayan da ke nuna ƙauna a gare ta daga shafukan wasu 'yan fim ɗin. Idan kun tuna, mujallar fim ce ta fara bayyana cewa jami'an tsaro suna farautar wasu mutane biyu, mace da namiji, waɗanda ke zargin su ne Ummar Abaisin ɓullar bidiyon. Duk da yake mujallar bata ambaci sunayen matasan biyu da aka faɗa mata ba, washe gari an fallasa sunan ɗaya daga cikinsu, wato mawaƙin hip hop Ibrahim Diesel. Amma mawaƙin ya fito ya ƙaryata zargin da ake masa, ya ce ba shi bane ya fitar da bidiyon. Sai dai kuma a jiya Maryam ta fito ta ce ba shakka Diesel ne ya ɗauki hoton bidiyon, amma kuma bata ce shi ne ya yaɗa shi ba. Kamar yadda kuke bibiyar mu, ga wasu daga cikin ra'ayoyin goyon bayan da jaruma Maryam Booth ta samu daga 'yan fim da suka yi mata, wanda kuma mujallar fim ta tattauna. Mujallar ta fassara wasu ra'ayoyin daga harshen Turanci yana ta bar na Hausa a yadda suke, in banda editin na Nahawu. Amal Umar sai ta ce, "'Yar uwa, muna ƙaunar ki ƙwarai da gaske, kuma muna tare da ke a kowane irin yanayi. Babu abin da ke ɗorewa, kuma duk wannan abu zai zo ya wuce insha Allahu. Babu wanda ya sai wuce wa ƙaddarar rayuwarsa. Muna ƙaunar ki sosai kuma babu abin da zai sauya hakan." Sai kuma jarumi Sani Musa Danja inda yake cewa, "Ci gaba da jimri 'yar uwata, Allah kaɗai ne zai iya karya ɗan adam, ba wani mutum ba." Sai kuma jaruma Maryam Keke inda take cewa, "Wallahi akan Maryam sai inda ƙarfi na ya ƙare. Ba ni magana a social media, idan aka ƙure ni zan yi. Kowa da ƙaddararsa, kuma babu wanda ya fi ƙarfin ƙaddara. Kowa ya san Maryam ba ta cikin wa'annan masu nuna tsiraici, kuma ni Maryam Keke ina tare da ke Maryam Booth." Sai kuma mawaƙi kuma jarumi Ado Isa Gwanja yake cewa, "Ciwon kinamu ne Maryam, babu wanda ya fi ƙarfin ƙaddara ta haushi a duniya, in kuma akwai ya faɗa mu ji. Aljanna ta Allah ce, kuma ke musulma ce Maryam, kuma mu muna tare da ke har abada, kuma wallahi baki tozalta ba, dan shari dodon ɗan aike ne, kuma zai koma wa mai shi insha Allahu rabbi." Sai kuma jarumi kuma mai bada umarni a masana'antar Kannywood Ali Nuhu inda yake cewa, "Ya Allah, babu abu mai sauƙi sai wanda ka sauƙaƙa. Ina addu'ar ka sauƙaƙa mata a daidai wannan mawuyacin yanayi. Ki ci gaba da ƙarfin hali 'yata, kuma ina addu'ar Allah ya yi mana tsari daga duk wani ƙulli na maƙiyanmu. Amin summa amin." Sai kuma mai bada umarni wato Falalu Ɗorayi, "Ba na goyon bayan duk wata ɓarna, yin ta ko yaɗa ta. Na fi yarda da umarnin da aka ga ɗan uwanka cikin ɗabi'a mara kyau, ka zo mai masa nasiha da jan hankali, ba ka tozarta shi ba."
Sai kuma jaruma Nafisa Abdullahi, wadda ƙawa ce kuma abokiyar aiki ga jaruma Maryam Booth, inda take cewa Ubangiji Allah ya bi miki haƙƙinki, tona asirin duk waɗanda ya suke da hannu a wannan yaɗa bidiyo. Mu kuma duk mai nufin mu da makamancin hakan, Allah ya nisanta mu da su, amin ya Allah. Sai kuma Falalu Ɗorayi ya ƙara da cewa ya fi zama alkhairi ga mumini ya rufe asirin ɗan uwansa akan tona asirinsa, domin dukkan mu masu laifi ne, Allah ne yake rufa mana asiri. Allah ya kiyaye mu daga dukkan masifa da sharrin kanmu da na shaiɗan. Yana da kyau mu san abokin mu'amala, ba kowanne ke zaune da kai saboda Allah ba. Mai aikan shari domin tozalta wani ya bar ƙofarsa a buɗe. Sai kuma mawaƙi Umar M Sharif, wanda kuma shi ma abokin aiki ne ga jaruma Maryam Booth, wanda sun fito a cikin wani shirin fim mai suna Karki Manta da Ni a tare da sauran fina-finai da dama, inda yake cewa yin nasiha ga ɗan uwanka idan ka ga ya aikata ba daidai ba shine mafi alkhairi, ba yaɗa shi ba, domin kuwa dukkan mu masu laifi ne. Allah ne ke rufa mana asiri. Allah baki ikon cin wannan jarabawa, 'yar uwata. Sai kuma jaruma Rahama Sadau, inda take cewa duk wanda ya tozalta wani, Allah zai tozalta shi. Allah ya isa abin da aka yi wa Maryam Booth, haba, wannan ai bai dace ba. Sai kuma jaruma Mansura Isa, inda take cewa a bar ƙaunata da sona, ina alfahari da ke a koyaushe, ina matuƙar ƙaunar ba ki taɓa ba mu kunya ba, kuma za mu ci gaba da yin alfahari da ki. Kina da ƙarfin hali, kuma zan ci gaba da son ki a dalilin hakan. Babu abin da zai girgiza ki, kuma babu abin da zai sauya mana tunani a kanki. Rayuwa ba ta da tabbas, kuma idan abu ya riga ya faru sai kawai mu ci gaba da gudanar da rayuwarmu, in ji jarumar. Yarbawa suna cewa ari iru eleyi iri amfi daruba oloroni, sai ka nemi mai fassara. To ina ƙaunar ki kuma ba zan taɓa janye sona daga gare ki ba, 'yar yarinya ta. Ci gaba da jimiri, Allah ya san abin da ya sa haka ta faru gare ki, kuma wannan ya iska ƙawata ki, Allah ya gafarce ta, domin kuwa za ta sha mamakin rayuwa. Sai ta yi aure miji na mutuwa, ko ta yi haɗari, ko ta ciwo mara magani ya kama ta, lokacin da za ta san abin da ta yi a baya. Sai kuma jaruma Teemah Makamashi ta ce ɗaukaka ce za ta biyo baya, my darling, karki damu, muna tare da ke, Allah ya saka miki. Sai kuma ƙawalta jaruma Tumba Gwaska, inda take cewa, wato jaruma Tumba Abubakar take cewa Allah sarki yar uwata, ni dai ba zan taɓa mantawa da halaccin da kika mini ba, ku ne kuka fara nuna ni a fim, na tashi a gidanku, don haka kaddara ce tana kan kowa. Maryam, ki haƙuri, wannan jarabawa ce, Ubangiji Allah ya saka ki cikin wannan jarabawar, ya sa haka shine alkhairi a rayuwarki. Muna tare da ke ko wuya ko daɗi Maryam, ba zan taɓa gudun ki ba, kuma ba zan taɓa zama na zage ki ba, saboda ke 'yar halakci, ina miki san da Amud yake miki. Maryam, ke shaida ce, sai dai ki faɗa wani. Maryam, duk wanda ya miki wannan tozalta, Allah ya gaggauta saka miki, ya tona mishi asiri duniya da lahira. I love you so much, my dear love. Sai kuma jagoran gidan tibin namu mai albarka, wato Awal Muhammad DJ, da kuma Ali Sawo Bakin Zuwo, abokin aikin mu, inda suke cewa wannan abu da aka yi bai dace ba. Allah Ubangiji ya bi miki haƙƙinki, yar uwanmu. Allah Ubangiji kuma ya sa ki ci wannan jaraba da Ubangiji ya miki, da kuma katafanin yan uwanmu na masana'antar tamu ta AMD TV Hausa da kuma masana'antar tamu ta Kannywood, inda suke cewa Allah Ubangiji ya to na asirin wanda suka miki wannan abu, haka zalika kuma ya bayyana su, sa'annan kuma ya tozalta su kamar yadda suka yi ƙoƙarin tozalta ki. Wannan abu zai zama tozalci a gare ki ba, jaruma Maryam Booth, sai dai zama ɗaukaka a gare ki, kuma gashi nan mun ga hujja. Allah Ubangiji ya ƙara ɗaukaka masana'antar Kano da gidan tibin namu na AMD TV Hausa baki ɗaya, kamar yadda jarumi kuma sa'annan mawaƙi Shafi'u Muhammad Babaji ya addu'a a yayin tattaunawar shi da mujallar tamu ta gidan TV namu na AMD TV Hausa.
Sai kuma ni mai gabatarwa inda nake miki addu'a Allah Ubangiji ya baki ikon cin jarabawa. Dama kuma shi shari dan aike ne, ƙarshe kuma yakan koma game shi. Haka zalika kuma shari dodo ne, ƙarshe yakan ci me shi. Haka zalika kuma dai kamar yadda Hausawa suke cewa ƙarshen tika tika tik, ƙarshen waɗannan munafukai naki sun zo, domin kuwa hukuma tana nan tana gudanar da aiki domin bincike akan wannan al'amari, kuma haka zalika za a gurfanar su gaban kotu a musu hukunci akan yunkurin tozaltaki. Sa'annan kuma sai kuma masoyanta daga ko ina faɗin duniya suka dinga mata fatan alkhairi da kuma nuna mata cewa ta jajirce, sa'annan kuma ta ci wannan jarabawa, domin kuwa jarabawa ce Allah ya mata, Allah Ubangiji ya bata ikon cin wannan jarabawa. Domin kasancewa da shirin a koda yaushe ku dana subscribe, kana kuma kula da ƙararrawa domin samun sabbin shirye-shiryen. Mun gode. AMD TV Hausa ta ku ci.